Ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Arkadiusz Milik daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille. Olympique Marseille ta tabbatar da raba gari da wannan ɗan wasa a daren jiya, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekara guda da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus, da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus, Juventus za ta sayi ɗan wasan a mataki na dindindin. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Poland ya sauya sheƙa ne tun bayan ɗaukan ɗan wasa Suarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympique Marseille ta yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada. A nan ma a jiya ƙungiyar ta Marseille ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Leon Bailey daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United sun cimma yarjejeniya da Marseille ɗin akan ɗaukan ɗan wasan a mataki na aro, da yarjejeniyar siyan ɗan wasan idan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, da kuma wata yarjejeniya idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta yi a kaka mai zuwa, to ɗan wasan zai ci gaba da kasancewa mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, kana ƙungiyar ta Marseille ta biya wa Manchester United kuɗin ɗan wasan. Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Marco Asensio. Marco Asensio dai yana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ba lallai ne ta ci gaba da ba shi dama ba, inda Manchester United ta tura tayin Euro miliyan 30 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Sai dai har yanzu ana sa rai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid za su tattauna tsakanin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti da kuma ɗan wasan. Idan ɗan wasan ya nuna yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ba makawa Real Madrid ɗin za ta bar ɗan wasan ya ci gaba da tafiya. Har yanzu dai Cristiano Ronaldo bai san makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, inda a daren jiya aka yi ganin an raba jadawalin gasar zakarun nahiyar Turai, kuma har yanzu Cristiano Ronaldo bai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Babban fatan wannan ɗan wasa shine ci gaba da fafata gasar zakarun nahiyar Turai, ba wai gasar Europa League ba, zakarun nahiyar Turai na biyu. Sai dai ana tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille na tattaunawa da wannan ɗan wasa akan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan zuwa ƙasar Faransa. Sai dai a daren jiya bayan raba gasar zakarun nahiyar Turai, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympique Marseille ya bayyana ko kusa ba sa zawarcin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kawai dai jita-jita ce irin ta 'yan jaridu. Bayan kammala wasa tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ranar Laraba, an tambayi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi dangane da ɗan wasa Bernardo Silva. Sai dai Xavin ya bayyana duk ba za ta ƙi ɗaukar ɗan wasa Bernardo Silva ba in dai an mata tayinsa. Ana ganin wannan rahotannin da maganar da ya yi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har yanzu tana zawarcin ɗan wasan. Pep Guardiola shi ma ya bayyana shi fa duk ɗan wasan da ya nuna yana son zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba zai tilasta shi ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ba. Ana ganin Bernardo Silva ka iya kasancewa a Barcelona. Wesley Fofana bai kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ba wajen ɗaukan horo. Sai dai ɗan wasan dai ya ɗauki horo ne da 'yan ƙasa da shekara 21 na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester City, inda ake ganin tsamarin ya kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester City da kuma wannan ɗan wasa, inda ɗan wasan yake son ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester City ta yarje masa ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An cimma yarjejeniya tsakanin Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗaukan ɗan wasa Hudson Odoi. Bayer Leverkusen ta amince ta ɗauki wannan ɗan wasa a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tsawon shekara guda. Da yarjejeniyar ma idan ɗan wasan ya ci gaba da taka rawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea za ta ƙara masa wa'adi ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tsawon shekara guda biyu, amma duk a mataki na aro. An kammala wasa tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi ya bayyana wa dukkan 'yan wasannin da su yi wa ɗan wasa Aubameyang bankwana. A wasu rahotannin da suke fita daga ƙasar Sifaniya, inda aka hango ɗan wasan a jiya ma a filin jirgin sama da ke ƙasar Catalonia, inda ɗan wasan ake sa rai an cimma yarjejeniya da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona akan ɗaukan ɗan wasan. Cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Barcelona shi zai ba da damar ɗaukan ɗan wasa Foyth daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. Duka wata yarjejeniya sun cimma tsakanin Barcelona, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son Chelsea ta biya kuɗin ɗan wasan, kana ta zo ta ɗauki ɗan wasa Foyth daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. Ɗan wasan ya bayyana wa Villarreal yana son ya matsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Dele Alli daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Everton ta tabbatar da sallamar wannan ɗan wasa.
Inda ya rattaba kwantiragin shekara guda da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekara guda. Da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, Besiktas ɗin za ta biya kuɗi Euro miliyan 6 zuwa Euro miliyan 8 a ƙarshen shekara. Frank Lampard, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, ya bayyana wa 'yan jarida akan ɗan wasa Anthony Gordon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea take nema, inda Frank Lampard ya bayyana Gordon ɗan wasansu ne, har yanzu yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ake tambayarsa to dangane da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya ce sun samu masaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai ba su shirya sai da wannan ɗan wasa. AC Milan, Leipzig har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na baya Chalobah. Young Chalobah dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ba lallai ne ta ba shi dama wannan kakar ba ya ci gaba da fafata wasa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea take son ta ba da wannan ɗan wasa a mataki na aro. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin Angelo Belotti da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma akan ɗaukan ɗan wasan. A kwanakin da suka gabata ne mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho ya bayyana ko kusa ba sa zawarcin wannan ɗan wasa, sai dai 'yan jarida na ganin siyasar ƙwallon ƙafa ya musu. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan akan ɗaukan ɗan wasan. OGC Nice ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Nicolas Pepe daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. OGC Nice ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a jiya, inda Nice ɗin za ta ɗauki wannan ɗan wasa ya rattaba kwantiragin shekara guda zuwa ƙarshen shekarar 2023 da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya mata za ta siye shi. Lecce ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Samuel Umtiti daga Barcelona. A jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan daga Barcelona a mataki na aro zuwa ƙarshen shekara, ita ma da yarjejeniyar siyan ɗan wasan idan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Har yanzu ɗan wasa Anthony bai ci gaba da ɗaukan horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ba, inda a kullum ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax take cin sa tara. Sai dai ɗan wasan har yanzu bai dawo ya ci gaba da ɗaukan horo ba. Kana ma ɗan wasan bai fafata wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta fafata a satin da ya gabata ba. Sai dai Manchester United ta tura tayin Euro miliyan 94 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ta Manchester United ta yi mata. Ana ganin a ƙarshe ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax ka iya cimma yarjejeniya akan barin sa. Fulham ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Layvin Kurzawa, inda Fulham take son Paris Saint-Germain ta bata ɗan wasan koda a mataki na aro ne zuwa ƙarshen shekara. Daga bisani ƙungiyar ta Fulham ta biya kuɗin wannan ɗan wasa. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin West Ham da Olympique Lyon akan ɗaukan ɗan wasa Paqueta. Paqueta dai babban burinsa shine kasance ya fafata wasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda dillalin wannan ɗan wasa haka yanzu yana ƙasar Ingila domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham. Ka iya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympique Lyon ɗin akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ya dawo ya ci gaba da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham. Bologna na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan ɗaukan ɗan wasa Zirkzee. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bologna na son ƙungiyar ta Bayern ta bata wannan ɗan wasa Zirkzee a matsayin na aro zuwa ƙarshen shekarar 2020. A yammacin jiya aka fitar da gasar zakarun nahiyar Turai. Real Madrid, Leipzig, Shakhtar, Celta. Sai kuma Group E, Milan, Chelsea, Salzburg da kuma Dinamo Zagreb. Group D, Eintracht Frankfurt, Tottenham, Sporting Lisbon, Olympique Marseille. Group C, Bayern Munich, Barcelona, Inter Milan, Victoria. Sai kuma Group G, Manchester City, Sevilla, Dortmund da kuma Copenhagen. Group A, Ajax, Liverpool, Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers. Sai kuma Group V, Porto, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Club Brugge, inda aka zaɓi Karim Benzema a matsayin gwarzon ɗan wasa da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti a matsayin gwarzon mai horarwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta tabbatar da ta samu zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har ma da Manchester United akan ɗaukan ɗan wasanta na baya Thomas Meunier. Sai dai ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta bayyana ɗan wasan ba za ta sayar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, tunda har yanzu Valencia ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Borussia Dortmund ɗin ba ta da madadin wannan ɗan wasan Thomas Meunier, inda Barcelona take ganin za ta iya haƙura ta koma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal Foyth. Ƙungiyar ta Manchester United na zawarcin ɗan wasa Kevin Trapp.
Kevin Trapp ya tabbatar da ya samu zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai dai Trapp ɗin ya bayyana shi ya watsi da tayin da Manchester United ta yi masa, inda ya gwammace ya ci gaba da kasancewa a ƙasarsa ta Germany. Southampton na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Maitland-Niles, sai dai Southampton ɗin na son a bata ɗan wasan ne a mataki na aro. Ɗan wasan ya kasance a mataki na aro a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma,